Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, barkamu da dawowa cikin wannan shiri namu inda muke tattaunawa da bakinmu na ƙungiyar, ko in ce gidauniyar Najeriya da Nijar ta alkhairi. Barkamu da dawowa cikin wannan shiri, malamai.
Barka dai, Malam
Barka dai.
To, alhamdulillah. Kafin mu tafi wannan ɗan gajeren hutu, akwai wata tambaya da na miƙa ta ga sakatare. Zan so sakatare ya ba mu ansa a kai, ko da yake ya kamata ɗan tisa ta kaɗan, sawa'un kila wanda yanzu ya shigo yake kallon shirin namu. Tambayar ku ita ce, ka ce daga cikin manufarku manya daga ciki su ne taimakon marasa lafiya da duk abin da ya dace, da kuma mamata idan an yi rasuwa akan taimaka yadda za a suturce su da al'amuran da suka shafi bashi don a warware kafin a binne su, kuma ya kasance komai ya zo da sauƙi. To, tambayar ita ce, masu kallo daga nesa wasu ƙasashen duniya suna iya tunanin, to wa'annan ai abin da aka sani yan uwa na jikin mutum su suke yi mishi duk abin da ya dace. A wani yanayi kawai da ba za a rasa ba shine za a ce wane ba lafiya ko kuɗin na da yawa, a zo a taimaka. Amma ba haka ba, duka a gida duk ana haka. To menene ya sa wannan abin har ya zama wani abu priority, wani abu na musamman da kuka mai da hankali akan shi? Shin akwai wani abu ne na ƙalubale a inda ku kuke zaune da ya sa haka?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda wato ka fara bayani, zan iya dorawa akan cewa wato akwai bambanci tsakanin kasancewarka a wata ƙasa wadda take ba taka ba.
Haka.
Na akwai bambanci na dokoki, akwai bambanci na al'adu da makamantan irin wannan.
Haka.
Idan an duba irin wannan al'amura, dama galibi akan ce dangi ko 'yan uwa su za su yi wa mutum.
Haka.
To lokacin da mutum ya baro gida, ya baro dangin. To saboda haka wanda ya tara anan su ne dangin.
Haka.
Su ne dangi.
Haka.
To aikin da muke shine na dangin ne dai, domin ba shi da wasu dangin da ya wuce mu yanzu.
Haka.
To kuma akwai ƙalubale tun da ba ƙasanmu ba ce. Dole wato akwai tsararruka wanda mutum shi kaɗai ba zai iya kansa ba.
Haka.
To wannan shine muke taimaka a kai. Sannan banda wannan, ka duba shi kamar zuwa asibiti, dukkanin ma'anan wasu ma'aikata ne, wasu 'yan kasuwa. Watakila tsadar asibiti a nan ba ɗaya take da ƙasashenmu na Afirka ba.
Na'am.
Mutum zai iya shiga halin da watakila ba zai iya ba, albashinsa ba zai iya ba. To wannan shine dalilin da ya sa wannan ƙalubale da cewa mun baro gida, to shine ya sa lalle lalla sai mun haɗa kanmu mun zama wannan dangi ɗin.
Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. To Allah ya ba mu dace. Ko akwai abin da malam zai so ya ƙara?
Eh, abin da nake so na ƙara akan abin da Malam Sani ya yi bayani shine kamar ko da a ƙasashenmu na gida akan ɗauki mutum lokacin da ya rasu, wani za ka gan shi a gida ya rasu, wani a asibiti.
Haka. Haka.
To daman wannan kusan ƙa'ida ce ta musulunci ma ta yadda idan mutum ya rasu a ɗan je a duba ya yanayinsa yake, duk da dai cewa a ƙasarsa yake.
Haka.
To a nan garin akwai wasu 'yan abin da suka ɗauke shi da mahimmanci fiye da mu can ƙasashenmu wanda muke yi.
Haka.
Shine dole idan za a mutum yana da Allah ya masa rasuwa, kafin a binne shi akan je a ajiye shi sakamakon a ɗan haɗa takardu da kuma yanayin yadda rayuwar ta sa ta ƙasa ta wannan.
Haka. Na'am. Eh, gaskiya ne.
To wannan shine bayanin wanda za a ɗauke shi misali.
Na'am. Ma'ana a taƙaice ba kaman gida ba, wasu gurare da mutum ya rasu za a je a binne.
Wannan abu ne wanda ya yauwa, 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 ko wane ne idan
Nan gurin ko da ma ɗan ƙasa ne ko wane ne, akwai buƙatar a rubuta cewa wane ya rasu kuma a ba da izini duka saboda gudun rikici.
wane ya rasu a ba da izini.
Kada a zo a binne ƙila wani ya abin nan.
Yauwa. Eh, kuma kaga musamman mutum wannan shi ba ƙasarsa ba ce.
Haka.
Dole ne akwai waɗanda suke zaune don mu, ma'ana embassy ɗinmu, dole za su ba da izinin cewa wannan ɗan ƙasarsu ne ya rasu.
Haka. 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 Eh.
Maimakon a can gida dama a ƙasarka ne ka rasu, babu wani wanda za a tambayi izini.
Gaskiya ne.
To waɗannan ƙa'ida ne ta kuma wanda musulunci ya yarda da su cewa a yi wannan.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
To kaga wannan kafin a ce an yi wannan dole za a sanya za a yi. To wannan shine hidindimun da za a yi ƙoƙarin a je embassy mu je mu nemi izinin cewa ɗan uwanmu Allah ya masa rasuwa, cewa su ma 'yan ƙasar nan su san cewa eh da sanin ɗan ƙasarsa aka, da sanin hukumar ƙasarsa aka binne sa.
Gaskiya ne. Haka. Haka.
To kaga wannan duk abu ne wanda ya shafi zirga-zirga.
To alhamdulillah. Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda shi ɗan uwa ya magana cewa akwai basussuka za ta iya wa yanayin rayuwa wani a same shi ana bin sa bashi, kuma manzon Allah kansa sallallahu alaihi wasallama idan mutum ya rasu a baya-baya yakan baya yi masa sallah sai an Biya bashi.
Haka. Sallallahu alaihi wasallam. Warware abin da ya shafi wayannan bashi.
Yau wato irin wannan kafin mutum ya rasu, kaga shi ma abu ne wanda ya shafi zirga-zirga. To wannan abin shi ma gidauniyar mu sukan tashi a ringa bincika waye babu wanda yake bin wane bashi kafin amma a ɗauke shi.
Gaskiya ne. Haka.
Akan yi wannan. To wannan duk wani abu ne wanda yake ƙarin bayani a kan shi, kaga wanda kusan mu a gida duk ba irin wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan shine kusan.
To alhamdulillah, gaskiya amsar da kuka bayar ga baki ɗaya ta ƙara fito da manufar abun fili, kuma mutane za su ƙara ganewa.
Gaskiya ne.
Kuma dama akan ce wani abu ke tono wani abu. Da kai bayani akan al'amarin biyan basussuka da waye, kaga duk abu ne wannan da ke buƙatar kuɗi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Da kuma kai komo da kuke yi, ƙila inda kuke zaune akwai ƙalubale na tsadan kuɗaɗen mota.
Gaskiya ne.
In akwai mota, ƙila harkar sa mai haka da sauransu, duk yana buƙatar kuɗi, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ban sani ba, shin waɗanne ne hanyoyin da kuke samun kuɗaɗen shiga?
Alhamdulillah, wannan kamar yadda aka ce nan charity abu ne wanda ya shafi taimakekeniyar juna.
Haka.
Wannan kamar yadda duk muka kaji mun ce mambobinmu mutum 100 da wani abu haka.
Haka.
To wannan kuɗaɗen shiga mukan same su ne riyal 2, riyal 3.
Haka.
Wato akwai wani ƙa'ida da muka sawa kanmu dukkanin mambobi, a duk wata mutum zai ɗauki riyal 30, kamar misalin naira 1,000 na Najeriya ko jika 3 kuɗin Nijar.
Haka. Haka.
Ya ringa bayarwa a asusu, za a ringa tara wannan kuɗaɗen.
Haka.
To wannan su ne kuɗaɗen da muke samu na shiga, kuma a cikin shi duk wani ayyuka da ake yi na nan charity a cikin waɗannan ayyuka ake yi.
Gaskiya ne.
Kuma akwai waɗansu ɗaiɗaikun mutane waɗanda sukan ce duk lokacin da wani aiki na alkhairi ya tashi, ya kamata a ce su ma a ringa sanar da su. To waɗannan mutanen su ma lokacin da ake buƙata za a sanar da su cewa to kamar yadda kuka sanar da kanku, kuka ba mu cewa kuna da buƙatar duk abubuwan da ake a sanar da ku.
Haka. Haka. Haka.
To su ma waɗannan ɗaiɗaikun wanda wasu ma ba sa ma buƙatar a san su waye su, akan yi ƙoƙari su ma a sanar da su, domin aikin alkhairi wani kan ce shi idan ya bayar, ya bayar dan Allah.
Haka. Haka.
Ko da za a rubuta sunan sai ce a kar a rubuta, za a faɗa.
Haka.
Amma duk da hakan ko da nus riyal ka bayar,
Ma'ana rabin riyal kenan.
kwatankwacin naira 10 ka bayar, sai an rubuta.
Haka. Haka.
Ko da kai baka ce baka faɗa ɗin ba, to mu za mu rubuta a record saboda wani abu yakan je ya zo.
Haka.
Komai aka rubuta shi tun daga farkon gidauniyan nan har zuwa yau.
Haka.
Komai ka nema riyal ɗaya aka ɗauka aka yi amfani da ita ko kuma ta shigo, akwai ta a rubuce.
Haka. Da kyau, masha Allah. To ban san ko mai sakatare zai faɗi ba, ga PRO dai ya mana bayani akan hanyoyin da kuke samun kuɗaɗe na
Ai, to wannan shine yanda.
Mm.
yanzu kenan. To kuma a kodayaushe duk wata tafiya akan yi hangen nesa da kuma fata wanda ana sa rai ya tabbata.
Mm. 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 Mm.
Shin wane fata ne kuke kan hanyoyin da za ku iya faɗaɗa wato hanyoyin samun kuɗinku ta yanda zai ƙara dacewa da irin buƙatuwa da suke ƙaruwa a kodayaushe?
Mm. Mm. To gaskiya ne, a nan gaba muna sa rai za mu yi wato gabatar da wata gidauniya ta neman taimako wacce muke fatan idan Allah ya taimake mu za mu gudanar da ita a wato ɗaya daga cikin safarorin nan namu na Najeriya ko na Nijar, inda za mu gayyaci ofishin jakadanci na Najeriya ko na Nijar da yake nan.
Haka. Na'am. Ma'ana ofishin jakadanci. Na'am. Haka. Eh.
Za mu gabatar da wannan in Allah ya yarda a harabar wato wannan ofishin, inda in Allah ya yarda muna sa rai za mu gayyato mutane daban-daban wato daga sassa daban-daban na duniya wanda suke zaune 'yan uwanmu, inda muke sa rai za mu tara wato mu samar da jari game da wannan gidauniya don mu samu wasu wato al'amura wanda za su dinga kawo mata kuɗi akai-akai, domin kuɗin da muke tara a gaskiya wato baya isa.
Haka. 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 Haka.
To saboda haka wannan dai shine fatanmu.
To da kyau, masha Allah.
Mm.
To sai kuma abin da ya shafi muhimmai daga cikin aikace-aikace da ita wannan gidauniya ta aiwatar daga haihuwarta kusan shekara 2 kenan kawo yanzu, ko ba haka ba, kamar yadda ka faɗi a baya.
Mm. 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 Haka. Haka, haka, haka.
Shin akwai misalai na waɗansu muhimman aikace-aikace wanda kuka aiwatar misali?
Mm. Haka. To a gaskiyar magana shine cewa in na fahimce ka, ina tunanin kana magana akan nasarori da muka samu.
Haka, ƙwarai.
To nasarorin suna da matuƙar yawa,
Haka.
amma zan iya taƙaita su akan nasarori guda biyar.
Haka.
Na farko wato babban nasara ce a ce yau gashi wato har Allah ya sa wasu mutane tsiraru sun fito da wani tsari wanda a ƙarshe gashi wato wani adadi na mutane wanda wato sun kai adadin da wato membobi wanda suke da form sun kai kusan 200, kamar yadda yake faɗa 100 da wani abu.
Haka. Haka.
To Wannan in ka duba ka tattara mutane guri guda a bisa manufa guda ɗaya, wannan wani abu ne wanda yake nasara babba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Kur'ani mai girma, mukan ji malamai suna fassarawa, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum, al-aya.
Haka. Allah bainahum. Na'am.
To wannan kamar yadda wato Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da manzansa kenan. A cikin tafsirin mun tsinci cewa haɗa kan mutane ba kowa ke yi ba sai Allah. To wannan nasara ce.
Gaskiya ne.
Sannan na biyun su, wato daga wannan lokacin da aka kafa gidauniya zuwa yanzu, mun yi wa mutane ko kuma mutane sun samu lafiya daga wanda ya sha magani da wanda aka yi wa aiki kusan fiye da wato kusan mutum 57, ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku.
Haka. Eh. Haka. Haka.
To kuma wanda kuma suka zo suka fa'idanta da shawarwari da kuma wani abu wanda ya shafi ba taimako na kuɗi ba kenan, wato sun kai kusan mutum 60.
Haka. Da kyau.
Wanda zai zo ya ce ban san asibitin da za ni ba ko me yake damuna, wani abu dai wanda ya shafi shawara.
Haka.
To kuma wato iyalan mamata da aka yi wa ma aka taimaka gurin wato abin da ya shafi binnewa, wannan ba su da yawa gaskiyar magana.
Haka.
Wannan ba mu da mutumin da mutanen da suka wuce kamar mutum 10.
Haka.
Gaskiyar magana kenan.
Ai duk da haka shi ma nasara ne ai.
Yawa.
Eh, ƙwarai.
To sannan kuma wato kuɗaɗen da muka kashe a cikin wayannan wato mutane da aka taimakawa, wato ya kai kimanin jakar Saudi Arabia kusan jaka 200.
Haka. Na'am.
Ma'ana wato riyal 200,000. Ban san kuɗin, ban sai da zai kama ba a naira, watakila da yake to yawa.
Da kyau. Riyal 200,000 misali za mu iya lissafa shi da wajen miliyan ƙila 10 ko wani abu irin haka.
To a cikin wannan kuɗin, wato kuɗin da muka fitar daga jikinmu membobi ya kai kusan jaka 60, riyal wato 60,000 kenan.
Haka. Haka.
Wanda shauran muka samu taimako daga wato ƙungiyoyin alkhairi na wannan ƙasa.
Haka.
Kuma alhamdulillahi wato akwai al'amura wanda suka shafi kamar wato mutanenmu da suka daɗe a nan sun tsufa kuma ba su da mai taimaka musu, suna so su tafi gida.
Allah sarki.
To su ma mun taimaka, mun sai musu tikiti kuma mun shiga wato kai kawansu har Allah ya sa an kai su gida.
Allahu akbar.
To da wayannan irin al'amura da kuma wato al'amura wanda ya shafi akwai wanda yake da kamar matsala ta wato abinci, wanda watakila mijin baya nan ko kuma a'a mijin ya gaza.
Haka.
To duk irin wannan takan taso sai mu haɗa mu ga wani irin taimako za a ringe wa mutane.
Haka. Haka.
To wannan wato su ne kaɗan daga cikin nasarorin da muka yi.
Gaskiya ne. Ai sakatare, wannan manyan nasarori ne, muna fatan Allah ya ba da lada.
Amin.
Ma'ana yana nuna manufar da kuka kafa wannan gidauniya a kai, ma'ana har wani lokaci ma daidai gwargwado kukan fita ku yi ba da shawarwari kuma ku yi wani taimako a wani fage.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To duk tafiyar da akar makalla Malam Abdulrazak PRO aka ce ana yin ta kuma ake samun nasara, dole ne ɗayan biyu ne, za a samu nasara kuma za a samu matsala.
Na'am. Gaskiya ne.
Ban sani ba ko waɗanne ne manyan matsaloli da kuka samu a cikin wannan harka.
Gaskiya ne. Eh to gaskiya ni a nawa tunanin nasarar ta fi matsalar yawa.
Haka.
Domin dukkanin abubuwan da za ka sa shi a gaba idan aka ce alkhairi ne, to matsalar ba fa matsala ba ce ba. Kai ne a fuskance za ka ganta kamar matsala.
Haka.
Amma a zahirance ba matsala, a baɗinance ba matsala ba ce. Domin dama Allah yake cewa zai bar ku ne kara zube haka kawai.
Gaskiya ne.
An jarraba annabi, an jarraba wasu da suke mutanen da suka wuce gabaninku.
Eh, eh, bayan Allah na ƙwarai.
Eh, don a jarraba a ga imaninsu yaya za su yi haƙuri ko kuwa.
Gaskiya ne. Haka.
To sai in ga kawai mu ba mu ma da wata matsalolin sai dai abubuwan da ba za a rasa ba.
Haka.
Nasarorin gaskiya sun fi matsalolin yawa. Sai dai matsalar dai ba za ta wuce guda ɗaya ba.
Gaskiya ne. Haka.
Ita ce ta kamar duk lokacin da za ka ce za ka haɗa kan mutane, to abu ne wanda yake yana da wahalar gaske.
Haka.
In dai ba Allah ya maka tauƙiƙi ba kuma in sha Allahu komai da kaɗan kaɗan ne yakan tafi.
Haka. Gaskiya ne. Haka.
Matsalolinmu babba dai wadda dai wanda yanzu ita ce take ci mana tuwo a ƙwarya shine idan an tashi ayyuka. Ayyuka na kamar yanzu ka maka faɗa cewa muna da mambobi wajen 100 da wani abu.
Haka.
To amma idan aka tashi ayyukan za ka ga mutane ne tsirari waɗanda suke aikin.
Haka.
To shine wannan muke kira ga dukkanin 'yan uwanmu wanda suke san cewa mamba ne da har waɗanda ma suke sha'awar wannan abun. Idan an tashi harka ta taimako ya kasance Mun haɗa kai kamar yadda muka haɗa kan muka ce mu kaza ne, to ya kasance waɗanda suke aikin sun fi waɗanda ba sa aikin yawa.
Haka. Gaskiya ne.
To wannan shine kiran da zan yi ga su mambobinmu da ma wanda ma ba mambobinmu ba.
Kuma Malam Abdulrazak, wannan kusan ɗabi'a ce wani lokaci na mutane.
Gaskiya ne.
Wannan magana ka sai take tuna mun wani waƙe da wani yake faɗi, yake cewa ma akthar al ikhwana hina ta'udduhum walakinnahum fi na'ibati qalilu. Yake cewa yan uwa yayin da kake ƙirga su suna da yawa, sai ka ga miliyan kaza, dubu kaza. To amma kuma idan wani abu ya zo na jarabawa, in kana ƙirga sai ga kaɗan ne. Amma kiran da kai, muna fatan Allah ya sa za a samu dace.
Gaskiya ne.
Ban sai ba ko akwai wani ƙari da za ka yi akan dai kila matsalolin misali.
Amin.
To gaskiyar magana shine wato abin da Abdulrazak ya faɗa kuma wani abu ne wanda yake wato Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi a cikin Alkur'ani mai girma, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: uzbillahi samil alim minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ahsiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
Allahu akbar.
Al-aya. To wannan a dunkule mu muna kallon sa ta wannan wato madubin. Amma dai muna buƙatar wato yan uwa su farka su shigo cikin wannan alkhairi gurin wato an aka ce wato field work, wato an fito waje gurin aiki. To wannan shine dai matsalar dai ni ma ita nake nanatawa.
Gaskiya ne, a dai amsa kira. To sai in koma ga sakatare har ila yau din dai, abin da ya shafi ƙungiyoyi, tunda wannan shiri namu na musayar basira daga cikin manufar shi shine wato wani sashen mutane ko wasu sashen ƙungiyoyi ko wani sashen mazauna wani gari ko wani sashen masu sana'a su fa'idanta da 'yan uwansu da suke aiki irin nasu ko wato makamancin shi. Ban sani ba kowane kira za ka yi ga wasu ƙungiyoyi ɗin misali na alkhairi, sawa'un a ko ina ne, waɗanda suke ayyuka haka don ci gaban al'umma. Wani kira za ka yi ko ɗan nasiha a taƙaice?
Haka wato a gaskiyar magana a wato nasiha ce guda ɗaya dai, cewa wato ba a taɓa samun wato inuwa ba idan rana ta take kai, in ma bata take ɗin ba, dole sai an samu wasu mutane sun je sun tare ranan nan, to sai kuma ɗaya ɓangaren a sami inuwa. A duk al'ummar da suke so su ci gaba ko kuma suke wa 'ya'yansu da jikokinsu fata na alkhairi, to dole ne su tashi tsaye su yi wa wa'annan 'ya'yan nasu aiki wanda yake shine wato su tare musu wasu wahalhalu, wanda kuma shine abin da muke a taƙaice. Idan Allah ya sa wasu ɓangare na al'umma sun yadda za su taimaki wani ɓangare, to al'umma za ta huta. Saboda haka shine kira na ga shauran 'yan uwa.
To da kyau, masha Allah. Malam Abdulrazak, ban sani ba yanzu menene kake gani ga irin wannan aiki da kuke yi haka? Shin akwai wasu ƙungiyoyi misali wanda kuka samu labari wanda kila suna wani aiki daban haka wanda shi ma na taimakon al'umma ne haka misali?
Gaskiya ne, duk abin da ka sani na alkhairi ko na akasin haka, ba za ka ce kai kaɗai ne kake yin sa ba.
Gaskiya ne.
Dole za a samu wani irinka yana yin irin abin da kake ko fiye da naka ma. Akwai ƙungiyoyi wanda suke a nan ƙasar nan, wasu a nan Makka, wasu a Makka, wasu a Jidda, wasu a wasu ɓangarare daban. Akwai mu kan ni kaina nan memba ne na ƙungiya guda uku har wannan ita.
Da kyau, masha Allah.
Wato kuma ni nakan wakilci wata ƙungiya ne ma a wannan ita nan charity ɗin nan.
Na'am, da kyau.
Wato muna da ƙungiya wanda mu muka kafa ta, sunanta Mai Haƙuri Film Production. To ita wannan ƙungiya ita ma tana ayyukanta wanda ya shafe ta. A ciki kuma akwai taimakon kai da kai kamar yadda muke yi.
Da kyau.
Kuma mukan yi wannan taimakon kai da kai, kuma mukan taimaka ma wani wanda yake ciki, wanda yake waje.
Gaskiya ne.
To wannan kenan. Akwai kuma wata ƙungiya wanda take a Makka, ana kiranta Nigerian Arewa Foundation. Ita ma tana da mambobi da yawa, wanda kuma ni ma ina daga cikin mambanta.
Da kyau.
Akwai ta da shugabanni da komai, su ma suna irin waɗannan taimako, duk da dai ba manufar mu ba daidai take da ba kusan ɗaya ba ne, su ma akwai tasu manufar, amma suna ɗaya daga cikin su ma waɗanda suke irin taimakawa a irin wannan.
Kusan ɗaya bane, Da kyau.
Akwai kuma ƙungiyoyi wanda suke manya-manya, wanda kusan jakadodin Najeriya ne suka kafa ta.
Wanda akwai wasu kuma jakadodin Nijar. Akwai jaliya ta Nijar a Taif wanda su ma suna irin wannan taimakon kamar yadda muke yi.
Da kyau.
Akwai kuma jaliya a nan Jidda.
Ma'ana jama'ar ƙasa kaza ko Najeriya ko Nijar da ke zaune a wancan gari kenan.
Yawwa, suna irin wannan taimakon. Akwai kuma jaliyar da take a nan Jidda, su ma suna irin makamancin wannan namu.
Da kyau.
Akwai kuma jaliya a ita ma Makan a yan, su ma suna irin wannan namu taimakon.
Gaskiya ne. To da kyau, masha Allah. To wannan yana ƙara nuna irin yunkurin da kila wasu suke yi, duk ana son haka. To ban sani ba ko mai sakatare zai ce kan ɓangaren yadda za a samu alaƙa tsakani, abin da ake cewa interrelation, yadda aiki zai tafi da kyau misali, ko da taƙaice ne.
To Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya ne kamar yadda dan uwa ya bayani, akwai wato kungiyoyi daban-daban wanda suke gudanar da ayyuka daban-daban. Fatanmu dai shine wato ya zamana cewa ana samun wato taimakon al'umma ta huta. To wato gurin da nake tunanin za mu iya samun alaka da shauran kungiyoyi shine lokacin da aka ce za a fito a yi aiki wanda ya shafi al'umma. Kuma ba tare da an saka wata manufa wadda ta shafi wato ko siyasa ko kuma a'a wani personal gain. Mana kana so ka cimma wani abu wanda yake naka ne, ko fame, wato shuhura ko makamanta haka. Idan an samu wannan wato abin da yake common ground din, mun samu wato matsaya guda ɗaya, to za mu iya wato aiki kafaɗa da kafaɗa.
Gaskiya ne.
Amma matuƙar ba za a samu wannan common ground din ba, to gaskiyar magana yana da wahala wato mu samu tafiya kafaɗa da kafaɗa.
Na gane.
Domin ba yadda za a yi a ce ga wani mutum yana yin wani abu wanda yake biduni muqabil, ba tare da yana neman wani abu, kuma wani akasinsa yana neman wannan abu, kuma a samu tafiya ta daidaita.
Gaskiya ne.
To wannan shine ni amsar da nake ganin zan iya bayarwa.
To Ya yi kyau, a an saka ai a fili take sosai, kuma ba ƙaramin kira ba ne kai, muna fatan Allah ya datar. To banda waɗannan fagage da kuke taimakawa, na san akwai fagage da yawa. Ban sani ba sakatare Ma'an Sani, ko wani fagage ne kake gani lallai akwai buƙatar a ce wasu ƙungiyoyi sun ƙara hoɓɓasa, ko kuma a ce ina ma dai da za a samu dama da za a taimaka a wannan ɓangare kaza da kaza da yanayin zamantakewa da ake da shi? Kowane fagage ne kake gani za su buƙaci haka?
Haka, wato gaskiyar magana akwai fage wanda yake kusan shine fagen da zan ce an manta da shi kuma ya fi kowanne mahimmanci din. Wato shi wannan fage shine ɓangare na ilimi da ilmantarwa. A takaicen takaitawa, idan zan iya tunawa, na ji wato a gurin karantarwa malamai suna cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuni da cewa neman ilimi wani abu ne wanda yake wajibi ne akan me dukkanin musulmi namiji da musulma mace. To kuma wato nakan ji wato ana nuna mana a gurin karatu cewa mutum baya zama mutum idan baya da ilimi. To saboda haka da wannan ne na ga cewa wato wannan fagen ya fi kowanne muhimmanci. Amma dai kash, ban san akwai wasu mutane wanda su manufarsu su ilmantar da mutane kawai ba.
Na gane.
Ina fatan za a samu wannan fage. Idan kuma har Allah ya yi mana wato taimakonsa, muna so mu zama mu ma wato muna daga cikin mutanen da suka yi gaggawa gurin buɗe wannan fage. Assalamu alaikum.
To da kyau, masha Allah. So gashi muna ta dai gangara haka kusan ƙarshe-ƙarshen abin nan ɗin. Akwai abin da ya shafi wato fatan da ƙila zai kasance kuna da shi akan abin da ya shafi gwamnatinmu ta Najeriya kenan, da kuma kila waɗanda suke aikin matsayin wakiltar gwamnatin, kamar irin su ofisoshin jakadanci kenan a nan gurin da sauransu. Shin waɗanne irin fata ne kuke da shi, da ma sauran wasu mutane masu zaman kansu, kan irin taimako da wannan ƙungiya ke buƙata, sawa'un a gida ko nan haka da sauransu? Ban san wannan tambayar waye zai ansa ta ne yadda aka abin
Ya ke da suna, wato ina ga ba laifi ba ne din idan na ansa ta.
To da kyau, bismillah.
Saboda shi
To kaga zai yi kyau PRO daga baya kuma sai ya bamu misali na waɗansu ɓangarori ko wasu gurare da suka taimaka a cikin tafiyar ku wanda ya kamata a ambace su, saboda an ce yaba kyauta tukwici, ko ba haka ba? To insha Allah, bismillah.
To a gaskiya ne, wato idan aka dubi yanayin cewa Mu ɗin nan ba ƙasanmu ba ce nan. Kuma su wato kamar wakilai za mu ce na jakadanci ko kuma ofisoshi na jakadanci wanda suke wakiltar ƙasashenmu, an turo su ne saboda mu da muke zaune a nan. A to lalle ko ka san cewa akwai buƙatar cewa wato su shigo cikin rayuwarmu, mu shiga cikin rayuwarsu. To saboda haka kira na a nan shine cewa muna fatan idan Allah ya so ya yadda, wato wayannan wakilai da wayannan ofisoshi namu masu albarka, irin taimakon da suke yi wato na wato hoɓɓasa cikin al'umma, muna so wato su ruɓanya shi ta hanyar da wato ya kamata shine wato a shigo cikin wannan gidauniya tamu ta alkhairi, a ba mu taimakon da ya kamata nan dangane da wato goyon baya, cikakken goyon baya da kuma wasu al'amura wanda wato su ɗin kusan sun fi mu sanin wato wani irin taimako ya kamata su yi mana. Amma muna neman goyon bayan su. Haka gwamnatocin kasashenmu muna neman goyon bayan su saboda me? Saboda mutum baya iya tsayawa a wata ƙasa idan ba tare da me wato irin wayannan wato gwamnatoci ba. To wannan shine abin da zan
ce. To alhamdulillah. Malam Abdulrazak PRO, ban sani ba ko akwai wani misali da zaka ba mu na irin tsayuwa da aka yi da ku wanda kuma ba za ku manta da shi ba, kuke yabawa na wasu bangarori misali.
Gaskiya ne, kamar yadda malam ya faɗa. Duk da abin da taimakon da ake da yabawa da ake ba mu da kuma goyon baya da ake ba mu, amma kogi baya kin ƙari. Alhamdulillahi, akwai babbar nasara da muka ci, ita ce kamar ita safaran na Niger da suka ji muka yi wani taimako wanda su ba su taɓa ganin mu ba. Sai suka ji mun yi wani taimako wanda ya ba su sha'awa. Abin ya burge Yawwa, ya ba su sha'awa matuƙa.
Ofishin jakadancin Niger kenan.
Sai suka nemi ma mu kai musu ziyara ta musamman wanda mu kanmu ba mu ma zaci ma har ma wannan abin da muka yi za ma su sani ba. Domin mun yi ne su ba su ma taɓa ganin mu ba, su ma san wace ce wata nan charity ba. Amma sakamakon wani abin da muka yi, kuma labari ne kawai muka samu. Sai suka ce ya kamata mu kawo musu ziyara domin su gan mu.
Gaskiya ne.
Muka kawo musu ziyara, suka karrama mu, suka girmama mu kamar yadda suke a matsayin shugaban kasa consul yake. To amma haka muka
Kuma ina fatan za ka dan yi a gurguje don akwai wata gaba muhimmiya da nake so mu taɓa a ƙarshen shirin.
Abin da ya bani sha'awa, mun zauna tare da su, mun ci abinci tare. Wannan abu ne wanda yake na cewa mutum ya karrama ka, ya zauna ya ci abinci tare da kai a matsayinsa na babba wanda kai kana ƙarƙashinsa. To wannan abin ya bani sha'awa sosai, kuma ina kira ga dukkanin su su ƙara akan abin da suka yi, musamman kuma su manyanmu na ɓangaren Najeriya, su ma ya zama musu izina ga wannan abin da safarar Nijar ta yi mana, ma'ana mu samu left and right, hagu da dama din ko ina ya kasance mun zama 'yan gata.
Gaskiya ne. Yawwa, a samu duka ko ta ina.
To haka muke buƙata a wurin.
To alhamdulillah, da ƙarshe akwai wani gurbi da bai kamata mu bar shi ba, shine duk inda ake zaune, kamar yadda dukkan ku yawanci abin da ya bani sha'awa, kowa da sana'a da harkar da yake yi. To zai iya yiwa a samu wasu kuma wanda ana zaune ne haka kara zube, kila ba sana'a din. A baya mun yi bayani akan muhimmancin karatu. Ko na kira sakatare zai ne akan muhimmancin riƙe sana'a daidai gwargwado, sannan kuma kan yadda misali ba za a je a shiga harkar da saba doka ba ne na ƙasa, insha Allah.
To, bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Gaskiya ne wannan wato magana wato ya kamata ta zama ɗaya daga cikin batuttukan da ya kamata a tattauna ko kuma a isarwa da mutane.
Gaskiya ne, wannan yana ma buƙatar shiri na musamman.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
amma ko a taƙaice, insha Allah.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. To amma abin da yake akwai shine, na farko shine wato daga lokacin da ɗan adam ya zama mutum ne mai dogaro da kansa, daga lokacin da wato yake sanin mutuncin kansa da kansa, kuma mutane suke mutunta shi din. To saboda haka a taƙaice ba ka zama mutum cikakken mutum mai mutunci idan mutane idan har ya zama cewa kai ba mutum ne mai sana'a ba, ba mutum ne wanda yake dogaro da kansa ba, bayan dogaro da Allah. To kuma wato al'amura kan sana'a, addini, akwai abubuwan da ba sa iya tafiya idan ya zama cewa kai mutum ne ba mai tashi ka nemi naka ba. Kuma wannan yana haifar da abubuwa da dama a cikin wato wannan, domin dai buƙata ta rayuwa ba ta karewa. To haka ina kira da yan uwanmu da su yi ƙoƙari su zama cewa kowa ya riƙe sana'a ko mai kankantarta. Ba lallai ba ne ya zama da cewa wato Kowa ya samu sana'ar da yake so, amma dai ya kamata kowa ya zama yana da sana'a.
To alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma mun ji daɗin wannan kasancewa da muka yi tare da ku a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. Allah ya muku sakayya da alkhairi. Kuma ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayan shi. Muna fatan Allah ya bamu dace kuma ya bamu ladan abubuwan da muka yi daidai, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya fi mana ga baki ɗaya. Muna godiya gare ku ga baki ɗaya, a ɓangaren Malam Abdulrazak daga Zindar, sannan kuma PRO na wannan ƙungiya ta nan Charity Foundation, sai kuma sakatare na ita wannan ƙungiya Malam Muhammad Sani daga jihar Kano. Dukkan ku dai mazauna nan Hindawiya a cikin Jidda, Allah saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa, a daidai wannan lokaci shirin nan ya zo ƙarshe. Muna fatan za ku tara a shiri na gaba. Amma kafin wannan lokacin, a madadin ni da na jagoranci wannan shiri da kuma baƙina da kuka riga kuka ji bayanai a kansu, da kuma sauran 'yan uwa da suka kula da wannan shiri akan na'urori irin su Malam Muhammad Taha Bashir, wanda shi ne ya ɗauki wannan shiri, da kuma wanda ya kula da yanayin sauti da kuma ingancin shi kan shi hotuna ɗin, Malam Kabiru Adamu Jalingo, da sauran injiniyoyinmu irin su Malam Abdurra'uf da irin su Malam Abdurrahman, nake cewa mu tara a shiri na gaba sai Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.